Kuma huɗubar da shi limami ya yi, lalle duk musulmi ya san da kan cewa Allah yake da komi, duk da Allah Ubangiji ya kawo ka duniya, duk abin da Allah ya ƙaddarto da kai shine za ka gani, kuma ba ka iya Allah ya amshi ranka arzikin da Allah ya rubuto ma baka cinye shi ba. To a bisa kan haka muke fata Allah Ubangiji ya gama hankulanmu kuma ya kawo mu zaman lafiya, kuma Allah ya kaudar da mu da yaƙi, kuma Allah ya hana abin da za ya sa a yi tashin hankali a Nijar.
Ko da yake kun emphasizing, kun takaita zuwa ga Nijar, ai duk Afirka ne muke son wannan addu'a, ranka ya daɗe.
Eh, lalle yadda ka gai shi ka san musamman tambaya kai na bisa kan zaman da muke a ciki yanzu. Ai don haka na tambayi addu'a na duka al'umma musulmi na duniya na Allah ya kawo mun zaman hankali. Ka san Hausa suke cewa in ka ga mutum ya ce baya yin gabas, ba a koro shi daga yamma ba.
Gaskiya ne.
Saboda abin da ya sa muke fata zaman lafiya, ka yi zancen mana cikin parliament na ECOWAS, kuma ka san tashin hankali baya da kyau, kuma juyin mulki ba abu ne mai daɗi. Ni a shekara 33 da nake cikin parliament, wannan juyin mulki wanda na gani, na ga na Murgayen Bare, Allah ji kanshi, na ga na Wanke, na ga na Salou Djibo, na huɗu ne wannan. Kuma ni na san da bindiga ba ta da daɗi, tunda na farin ɗin nan a ƙarƙashin cikin ramummuka aka fiddo mu, na san ko menene halbin bindiga. To mafari kenan mutane su yi haƙuri da suka ji muna cewa ka a kai hari, kuma ba mu sa a kai hari, kuma ba mu sa a yi yaƙi, kuma muna fata Allah ya kawo mu kwanciyar hankali a duka cikin karkararmu, a duka cikin ƙasashe na duniya.
Amin, amin, muna godiya, ranka ya daɗe.
Mun gode.
Na kaman kana da abin da za ka tambaya ko za ka ce?
To, ka san Malam Nasiru, ka bani aiki, babban aiki, tunda ka ce in Hausa kuma bayan zilli Hausa ta bata nuna ba, Hausan Yamai ce.